Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 22. Da ya nisa da tunani har bata san sanda Mahmud ya haye wasa sama ba. Zara kuma ta fice tuni ta bar ta nan tsaye. Ta ɗaga kai tana duban matattakalan benen, zuciya tana ci gaba da harbawa. To me yasa har yanzu maganin bai soma aiki ba? Me yasa gaba ɗaya bata gabansa ne? Ta ma kula kamar yanzu ya fi yin watsi da ita, ba kamar da ba. Dutse ya kan aika a kira ta, ko da ba wani zancen arziki za su yi ba. Amma yanzu ko ta kanta baya yi. Jiba har ciwo ya ji, amma duk bata sani ba. Tana can baki sake wata 'yar banza na neman ƙwace mata Mahmud ɗinta. To wallahi da sake, hakan ba mai yiwuwa ba ne. Ta ƙarashe tunanin nata tana mai ficewa fu kamar za ta tashi sama. Shi ko yana haura sama, shirin fita yi. Kana ya fito waya manne a kunnensa yana magana da Turaki. Turaki ya ce ba za ka iya tuƙi da hannunka haka ba Your Highness, bari na zo na kai ka. Cikin kakkausan murya yake faɗin me ka ɗauke ni? Kan wani ɗan ƙaramin ciwon kake cewa ba zan iya tuƙi ba? Ba ni da lokacin jiran ka Turaki. Sannan ban yarda da kowa a cikin masarautar nan ba. Yana gama faɗin hakan bai jira cewar Turaki ba, ya katse kiran, haɗi da jefa wayar cikin aljihu. Turaki na kiran sunansa ina ko amsa bai ba. Ya isa ma'ajiyar mota ya shiga guda ɗaya, ya yi ficewarsa. Yana ficewa Waziri ya leƙo daga maɓoyarsa, yana wani muzurai da idanu. Take ya ciro waya cikin babbar rigarsa ya kara a kunnensa. Ya fito, ka bi bayansa, kuma ka tabbata bai ɓace maka ba. Daga haka ya katse kiran, kana ya nufi sassan giwa. Duba ɗaya giwa ta yi masa ta kau da kanta gefe. Waziri ya saki murmushi mai taushi, yana mai duban yadda giwa ke sakin huci. Da kirari ya soma mata, ya wasa ta sosai, ya yi mata kirari da yabo sosai. Kana ya ƙara da muddin Waziri na numfashi, ba ki da damuwa. Idan akan Mamuda ne, ki saki ranki. Mamuda a tafin hannunki yake. Domin ko da uban Doma ya munafince mu, ya haɗe kai da wani cikin masarautar nan. Na aje mutum guda wanda zai dinga bibiyar al'amuran Mahmud da kuma duk inda yake zuwa zai sanar da mu. Giwa ta ɗan dube shi kaɗan har lokacin fuskar ta babu walwala. Allah ya sa gaskiya kake faɗi. Ya kuma murmusa yana mai takuwa gabanta kaɗan. Burin ki ƙir sai rage ya cika, ina mai tabbatar miki. Sai wannan karanta murmusa kaɗan, kana ta miƙe cike da ƙasaita. Fuskar na duban wani ɓangaren take furta Waziri, akwai sauran rina a kaba. Ɗazu yanzu da ya zo min da wani zance, kuma na duba maganganun nasa sosai na auna su. Tabbas akwai kuraye da dama a cikin masarautar nan. Idan har uban Doma na da ƙarfin halin da zai iya cin amanan mu, to ko shakka babu zai iya tona mana asiri. Uban Doma ya san sirrikanmu da dama, ba zai yi mu ƙyale shi haka nan ba. Waziri ya tako kaɗan ya ce me kike so a yi? Giwa ta waigo tana dubansa. Lokaci guda take ɗan buga hannunta da ke rufe cikin baƙar safa. A saka shi ya shiru na har abada. A ɓatar da shi kamar yadda aka ɓatar da sauran. Waziri ya kuma takowa kaɗan, shiru ya ɗan gifta na daƙiƙai. Ba abu ba ne mai sauƙi, duba da cewa Mahmud yana cikin masarautar nan a halin yanzu. Amma kada ki damu, Allah shi taimake ki, zan kula da wannan. Giwa ta juyo tana dubansa da murmushi a fuskarta. Lokaci guda ta tako daidai gabansa, su duka biyun suna duban juna cikin idanu, murmushi kwance akan fuskokinsu. Wankwasa ƙofar da suka ji an ne ya sanya Waziri komawa da baya kaɗan, ya wani risina kamar mutumin arziki yayin da giwa ta ƙarasa kan kujera ta yi zamanta. Jakadiya ce ta shigo tana ɗingishi ga fuskarta gaba ɗaya a kumbure, sai tararin man zafi da ke tashi a jikinta. Waziri ya yi wa giwa sallama yayin da jakadiya ta ƙaraso tana mai gaida Waziri. Kallo guda giwa ta yi mata ta ayyana cikin zuciyarta lallai jakadiya ta da ku a wajen mahaukaciyar nan. Amma ya suka iya? Haka dole za su sake komawa har Izzatu ta buɗi baki ta sanar da su inda za su samu Saudatu kafin ta yi ajalin mulkinta. Jakadiya ta zube da kyar tana nishi take gaida giwa. Giwa ta amsa a dake. Ko sani da jiki jakadiya bata samu darajar wannan ba wajen giwa. Murya a dake giwa ke faɗin jakadiya wajen Izzatu muka nufa. Gaban jakadiya yanke faɗi. Ta ɗago kumburarrun idanunta tana duban giwa, tsoro da baibaye akan fuskarta. Allah shi baki yawan rai, matan nan fa za ta iya kisa. Anya ba za mu ƙyale ta ba? Ba ta kai aya ba giwa ta aika mata wani irin mugun kallo. Lokaci guda take furta yaushe kika fara sanar da ni abin da ya kamata na yi jakadiya? Tuba nake Allah shi taimake ki, a yi min aikin gafara. Ta ƙara shi tana misar da kai. Giwa ta kau da fuska gefe tana mai furta za mu je mu ga Izzatu daren yau, don haka ke shirya. ‘Yan hanjin jakadiya suka kuma kaɗawa, cikinta ya ba da wani irin sautin ƙara. Allah ya gani ko sunan Izzatu ta ji an ambata yanzu sai gabanta ya faɗi. Kamar ta kurma ihu haka ta daure tana amsa wa giwa murya cikin inda-inda. Kana ganin jakadiya ka san ba har cikin zuciyarta take maganar ba, akan dole take yi.
Yarima Mahmud ko tafe yake cikin mota, hannunsa duka biyu akan sitiyarin. Har lokacin ita da Fu'ad yake hangowa cikin idanunsa. Me yasa tunanin ya kasa barin zuciyarsa? Me yasa suka kasa ɓace masa daga ƙwayar idanunsa? Me yasa ma abin ke damunsa in any case? Ya ɗan furzar da huci kaɗan yana mai dukan sitiyarin da hannunsa mara ciwon. Yana ƙoƙarin saka trafficator kenan ya ɗago idanunsa yana duban mirror. Na ya hangi wata mota kamar tana biye da shi. Idan bai ɓata gani ba, wannan mota tun fitowarsa daga masarauta take biye da shi. Speed ya ɗan rage kaɗan, kana ya canza hanya. Yana ganin mai motar ya yi slow kaɗan yana ƙoƙarin juyawa. Mahmud ya murmusa kaɗan yana mai ci gaba da driving ɗinsa. Kai tsaye gidan Turaki ya nufa, ya kira Turaki ya ce da shi gashi nan a tafe. Ya fito harabar gida kawai ya jira shi, don ba shiga zai ba. Turaki ya fito waje yana jiran isowar Mahmud. Jim kaɗan Mahmud ya ƙaraso, Turaki ya isa da kansa ya buɗe masa gate. Mahmud ya shigo cikin gidan ya yi fakin motarsa a parking lot. Turaki ya nufo gare shi yana tambayar shi me ke faruwa. Dubansa Mahmud ya ce, "Ba ni makullin motarka." Turaki ya dube shi da mamaki, sai dai bai ce komai ba. Ya nufi cikin gida, jim kaɗan ya fito da makullin ya damƙa masa. Mahmud ya amsa da sauri, kana ya nufi ma'ajiyar motocin Turaki. Turaki ya ɗan ƙaraso yana tambayarsa me ke faruwa. Kai kaitowa Mahmud ya ce, "Kai kam za mu yi magana idan na dawo. Kawai ka tabbatar mota ta bata fice daga gidan nan ba." Jinjina masa kai kawai Turaki yana mai furta, "Do you want me to come with you?" Sai ya girgiza masa kai, ya ce, "Kar ka damu, kai dai kawai kai yadda na ce." Turaki ya jinjina masa kai yana mai masa fatan sauka lafiya. Mahmud ko yana fitowa daga gidan Turaki bai zarce ko ina ba sai asibiti wajen Baba Wambai, kamar yadda likitan ya sanar da shi cewar Baba Wambai ya farka, amma sunan Mahmud ɗin kawai yake ambata tun da ya farfaɗo, shi yasa bai kira kowa ba sai shi. Mahmud ya ƙaraso cikin sassarfa inda likita tuni ya tare shi. Tare suka nufi cikin ɗakin, Mahmud na tambaye shi a jikin Baba Wamban. Suna shiga ɗakin hango Wambai kwance, idanunsa na kallon sama. Mahmud ya ƙarasa da sauri yana ambatan sunansa. Lokaci guda ya kai hannunsa ya dafa hannun Wambai yana faɗin, "I'm here, Baba." Baba Wambai da idanunsa ke duban sama a hankali yake kuma ambatan sunan Mahmud. Da kyar cikin muryarsa da bai fita sosai kamar ta 'yan koyo. Lokaci guda yake ƙoƙarin ciro wata takarda a ƙarƙashin matashinsa. Mahmud ya masa ƙuri yana duban abin da Baba Wamban ke yi. Sai ya ɗago hannunsa da ke rawa riƙe da wata 'yar takarda ya ɗora a kan hannun Mahmud. Mahmud ya riƙe takarda yana juya a hankali daidai sanda Maji Daɗi da mahaifiyarsa suka shigo ɗakin a kiɗime. Sai dai hango su ke da wuya Wambai ya soma wani irin numfashi kamar ransa zai fice a jikinsa. Dakta ya ƙaraso da sauri yana mai umartarsu da su fice su ba su waje don su duba jikin Wambai. Maji Daɗi kuwa sai fusga yake yana ambata sunan mahaifinsa. Nurses suna ƙoƙarin tura shi waje amma sai turjewa yake. Mahmud ne ya kawo hannunsa yana ƙoƙarin fitar da shi yayin da Maji Daɗin ya ɗago jajayen idanunsa yana duban Mahmud cikin wani irin huci. Turaki ya tiris yana duban Mahmud da ya koma kamar ba laka a jikinsa. Lokaci guda kuma ya saurin bashi hanya na faɗin, "Shigo daga ciki, Your Highness." Babu musu Mahmud ya sa kai ya shiga cikin falon. Ya ƙarasa ya zauna akan kujera, har lokacin bai iya ce da Turaki komai ba. Glass of water Turaki ya miƙa Mahmud ɗin yana faɗin, "Have some water." Nan ma babu musu ya amsa ya kurɓa kaɗan. Turaki ya ƙarasa ya zauna akan kujera mai kallon ta Mahmud ɗin. "Talk to me, Your Highness. Me ke faruwa? Ya jikin Baba Wambai?" Sumansa ya shafa da dukkanin hannayensa biyu haɗi da furzar da huci a hankali. "Dole na bar cikin asibitin nan, Turaki. That idiot almost created a scene there, regardless of his father's condition." "Kana nufin Maji Daɗi? Who else?" Ya ba shi amsa yana mai kuma kurɓar ruwan. Furzar da huci kaɗan Turaki sai kuma ya ce, "Allah dai ya ba wa Wambai lafiya. Allah ya tashi kafaɗinsa. Jikina na bani ta hanyarsa za ka samu wasu amsoshi da ka jima kana nema." Bai rufe baki ba Mahmud ya kai hannunsa cikin aljihu kamar wanda ya tuna wani abu. Dan ya ciro takardar da Wambai ya damƙa mishi ya shiga warware ta. Turaki ya masa ƙuri yana duban yadda yake ware takardar. Da sai ya warware ta yana kallon hoton zanen gida kamar na sarauta. Ya jima yana kallon hoton yana ƙare ma zanen kallo. "Me wannan?" Turaki ya tambaya. Ba tare da ya amsa masa ba ya miƙa masa zanen. Turaki ya amsa yana juya zanen mai wahalar fasaltuwa. Ya ɗago ya dubi Mahmud. "Ina ka samu wannan?" "Wambai ya bani kafin in bar asibitin." Turaki ya yi shiru yana mai kuma duban zanen. "Kamar ginin gidan sarauta," ya faɗi yana kuma jujjuya shi. Mahmud ya jinjina masa kai alamun tabbatarwa. "Ban san me yake nufi da danƙa min wannan zanen ba. Amma koma menene nufinsa, na san zanen na da matuƙar muhimmanci." Turaki ya jinjina kai ya ce, "Ƙwarai kuwa. Sannan za ta iya yiwuwa wata hanya ce da za ta amsa maka duk tambayoyin da kake nema." Mahmud ya dube shi kaɗan kamar zai ce wani abu.
Sai kuma ya linke zanen ya tura a cikin aljihu. Ya ɗago ya dubi Turaki. Ya labarin neman Jafar? Ka samu wani abu? Ya girgiza masa kai a hankali. Duk yadda nake tunanin abin zai zo da sauƙi ya wuce haka. Amma kar ka damu, ina nan ina bincike. Mahmud ya kuma jinjina kai a hankali. Turaki ya ɗan kuma muskuta ya ce, wai me ya faru ne? Me yasa ka aje motarka a gidan nan ka fita da tawa? Dubansa da gefen idanu Mahmud yana mai kuma kurɓar ruwan da ke hannunsa. Sai da ya kwashi wasu 'yan daƙiƙai, kana ya ce, na fuskanci wani yana bi na ne. Dole na biyo ta gidanka don ya rasa ni. Kuma na san kowane ne uban gidansa, yana can yana bashi mummunan labari. Turaki ya murmusa kaɗan yana mai duban Mahmud, da har lokacin juya kofin da ke hannunsa yake, ya ƙura waje guda idanu. Ba komai yake hangowa ba face fuskar Fu'ad da Muhibba. Ya ɗan limshe idanunsa a hankali haɗi da furzar da huci, lokaci guda yake kau da fuskarsa zuwa wani ɓangaren. Sosai yake so ya yakice tunanin amma ya kasa. Gyaran murya kaɗan Turaki, amma Your Highness, ka tabbata babu wani abu da ke damunka? You seems preoccupied. Mahmud ya dube shi kaɗan yana kuma kau da kai gefe. Bayan shuɗe wasu daƙiƙai, ya miƙe yana furta, da duk abin da yake faruwa amma kake min wannan tambayar? Zan tafi, za mu yi magana anjima. Ka ci gaba da bani bayanai idan akwai abin da ya canza akan neman Jafar. Turaki ya jinjina masa kai a hankali yana mai furta, an gama, ranka shi daɗe. Har sai da ya kai ƙofa sannan ya juyo yana faɗin, af, ka ga na mance ban tambaye ka madan da yara ba. Turaki ya murmushi ce, daga baya kenan Your Highness, bayan kayan nisa a duniyar tunanin Gimbiya Rahima. To madan da yara duk suna nan lafiya, gobe suke cika sati guda a Jalingo. Ina ga cikin satin nan zan je in ɗauko su, don gidan ya yi min girma. Gwara su dawo, hutun ya isa haka. Sai wani lokacin Mahmud ya murmusa kaɗan, ya ce, ashe kai ɗin gwauro ne. Ya yi magana yana ƙoƙarin haɗo kalaman, wanda da ji ka san bai saba ba. Turaki ya murmusa kaɗan yana miƙewa tsaye don yi wa abokin nasa rakiya. Lokaci guda ke furta, na shigo layin kuran kashe daɗe for the time being, mu je yadda kuke ji. Dan da ka ƙi ka ba da himma kan batun auren nan naka. Ya yi magana yana sosa kai. Mahmud dai murmushi kawai yayi ba tare da ya ce komai ba. Turaki ya kasa gane cewar shi ɗin ba aure ne ko soyayya ya dawo da shi ba. Yana da babban dalilinsa. Dalilin kuwa shine ya samu amsoshin da yake buƙata, sannan ya biyo duk wanda aka zalunta a cikin masarautar na haƙƙinsu. A can kuwa wani jahilin mari Waziri ya sauke wa ɗan aiken nasa wanda ke bibiyan Mahmud. Ashe kai shashasha ne ban sani ba? Ta ya Mahmud zai ɓace maka? A iska yake tafiya ko kuwa? Ɗan aiken Waziri ya dafe kuncinsa yana sosawa saboda zafin marin. Lokaci guda ke faɗin, Allah shi taimake ka, wallahi neman sa ne na rasa. Na dai ga kamar ya shiga wani gida, daga nan ko ƙyallin motarsa ban kuma gani ba. Waziri ya ci gaba da sakin huci yana aika masa jahilin kallo. Tashi ka ɓace min a nan, kafin ne maka horon da ruhinka zai kasa ɗauka. A ɗari ɗan aiken ya miƙe tsaye yana mai ci gaba da sosa fuskarsa. Waziri ya dafe kunkuminsa da hannayensa duka biyu. Ta ya zai so sanar da giwa wannan batu? Ina, ko kusa ba zai so sanar da ita sun samu mishkila ba. Gwara ya ba da himma a ƙoƙarin kawar da uban doma da suke ƙoƙarin yi. Buɗe babbar gyaran sa yayi, ya shige cikin sauri kamar zai kifa ƙasa. Can kuma Yazid ne ya ƙuri yana duban Maji Daɗi da ke tsaye a gabansa yana ci gaba da sakin huci. Kana nufin ka ce yayana yana wajen? Ya tambaya yana duban Maji Daɗi. Maimaita maka kake so na sake yi? Wallahi idan mahaifina ya mutu alhakin mutuwarsa na kan Mahmud ne. Shi ne ya kashe Wambai. Ya ƙarashe cikin tsananin huci. Yazid ya jinjina kai cike da jin daɗi. Ya ce zuwa ya ƙarasa abin da ya fara kenan. Ya kashe Wambai. Kar ka damu, ka ji da mahaifinka. Ni zan ji da wancan munafikin hadimin Mahmud ɗin. Ya ƙarashe yana ɗan bubuga kafaɗar Maji Daɗi. Suna tsaka da zancen ne, kamar daga sama suka jiyo kururuwar Innani, tana faɗin ta shiga uku ta lalace, sun kashe mata miji. Yazid da Maji Daɗi suka dubi juna a tare, babu shiri suka faɗa cikin ɗakin. Maji Daɗi kamar zai kifa ƙasa yana ambaton mahaifinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukkanin mai rai mamaci ne. Yadda aka zo haka wata rana dole za a tafi, komai daren daɗewa, ko da ana so ko ba a so. Idan wa'adi ya yi dole bawa ya koma ga mahaliccinsa. Allah ka ba mu ƙarshe mai kyau, amin. Koke-koke suka ci gaba da yi cikin asibitin, yayin da Yazid ya zame jikinsa ya fice daga cikin asibitin. A can fada kuwa, dan bayan dawowar Mahmud gida ya aika aka kira masa Fuad. Yana zaune a falonsa yana duba imel ɗinsa da ya jima bai bi ta kansu ba, saboda abubuwan da ke faruwa a masarautar. Fuad ya yi sallama ya shigo. Idanunsa na ga kwamfutar da ke gabansa ya amsa Fuad sallamar, haɗi da masa izinin zama. Fuad ya godiya, kana ya isa ya zauna a ɗarare, Don har ga Allah mugun nauyin yayan nasa yake ji, kamar wani mahaifinsa. Shiru ya ɗan ratsa tsakani, Mahmud na ci gaba da abin da yake a kwamfuta. Sai bayan kamar shuɗewa wasu daƙiƙai, Mahmud ya kashe kwamfutar, haɗi da zare farin tabaran da ke makale a fuskarsa, wanda ko ba a ce ba, kai tsaye za ka iya cewa na ƙara ƙarfin gani ne. Hakan ya baiwa Fu'ad damar zamowa kaɗan daga cikin kujerar, ya gaida Mahmud ɗin. Baya ba fallasa ya amsa masa, kana ya soma masa tambaya game da sabon karatun da bai jima da farawa ba. Ya karatun naka? Kana yi dai ko? Ya yi magana yana mai daidaita zamansa a cikin kujera. Fu'ad ya jinjina masa kai alamun tabbatarwa, kana ya ƙara da alhamdulillah, jiya na kammala registration. Jinjina masa kai kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce ya yi kyau. Shiru ya ɗan ratsa tsakani kafin Mahmud ɗin ya gyaran murya kaɗan, ya ce, Fu'ad, I want you to concentrate on your studies for now. Banda maganar mata da abokai barkatai. Ba komai za su haifar maka ba face distraction. Priorities, your studies first. Ka fahimta? Ya ƙara shi yana mai tsare Fu'ad ɗin da idanu. A hankali Fu'ad ke jinjina masa kai. Na fahimta yaya. And insha Allahu this time around I will not disappoint you. Zan iya ka ƙoƙari na ga na yi graduating da yarda Allah. But yaya, wani hanzari ba gudu ba. Mahmud ya ɗago yana dubansa. Kafin Fu'ad ya samu zarafin magana, sarkin gida ya shigo a gigice, haɗi da zubewa ƙasa yana furta, tuba nake ranka shi daɗe. Allah ya taimaki 'ya'yan sarki. A gafarce ni na shigo babu izini, babban al'amari ne ke tafe da ni. Yarima Mahmud ya ce, faɗi damuwarka sarkin gida, me ke tafe da kai? Sarkin gida ya kuma risina yana yarfe gumin goshinsa yake furta, Allah shi taimake ka, Wambai ne. Bai kai aya ba Mahmud ya miƙe zumbur yana furta, ya jikin Wamban? Allah shi taimake ka, Wambai dai Allah ya yi masa cikawa. Ya ƙara shi yana mai karanto addu'o'i ga Wambai ɗin. Hannayensa harɗe ta baya ya limshe gajiyayyun idanunsa, yana mai furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a cikin zuciyarsa. Fu'ad ma ambatan Allah ya so mai yana mai jinjina lamarin. Take Yarima Mahmud ya ɗau wayar salulansa a kan center table ya nufi ƙofa babu shiri. Lokaci guda yake ce da Fu'ad, call your brothers, Yazid and Jamal. Sannan ka shiga ka sanar da mami cikin nutsuwa. Fu'ad ya jinjina kai yana mai furta, okay yaya, right away. Mahmud ya kuma duban sarkin fada ya ce, maza a sanar da ahalin fada, shi ya wuce gidan Baba Wambai. Sarkin fada ya amsa yana masa addu'a sauka lafiya, haɗi da karanto addu'o'in neman rahama ga Wambai. Yana tafe kira Turaki ya sanar da shi. Babu ɓata lokaci Turakin ya ce su haɗu a can gidan Wamban. Daga can sarkin mota ya hango shi, ya taso a guje na foshi yana fadanci yana faɗin, Allah shi baka yawan rai. Ka baiwa sarkin mota izini ya tuƙa ka, riƙe stiyari ba naka ba ne. Ko kuma ɗaya daga cikin direbobin gidan nan ya tuƙa ka, Allah shi taimake ka. Balle ma kai ɗin sarkin mota shi ya fi cancanta ya ja ka. Godiya nake, Allah shi taimake ka. Ya ƙara shi yana buɗe Mahmud ɗin Owners Corner. Shi dai kawai shigewa motar ya ba tare da ya tsaya sauraron sarkin mota ba. Bafade guda ɗaya ne ya shiga gaban motar. Kankace me sarkin mota ya ja ta sun fice daga cikin fada. A can ƙofar gidan Wambai suka tadda su Waziri, Hakimi, Galadima, Jarmai da dai sauransu. Sanda Mahmud ya iso suka soma gaisawa suna masa ta'aziyya. Haɗi da sanar da shi Wambai na ciki ana masa sutura. Fitowar Maji Daɗi tare da Yazid kenan suka yi tozali da Mahmud. Ganin su su biyu a tare ya baiwa Mahmud mamaki. Ya aka yi har Yazid ya sani ya riga shi ƙarasowa, kuma sarkin fada ma shi ya soma sanarwa. To wai ma ya aka ya ga Yazid da Maji Daɗi a tare? Wata zuciya ta ce rasuwa aka yi, so ba komai ba ne don ka gansu tare. Mutuwa na sa a aje duk wata gaba da ƙiyayya a gefe. Maji Daɗi sai aika masa mugun kallo yake, yayin da Yazid ya ƙaraso ga su Galadima yana sanar da su an gama shirya Wambai. Mahmud ko ƙarasowa wajen Maji Daɗi ya yi masa gaisuwa duk da cewa ba wani amsa ya yi ba. Isowar Turaki da su Fu'ad da su Jamal, daidai da wasu tsiraru daga cikin tawagar fada, suka ɗunguma zuwa cikin gidan gaba ɗaya, suka yi ma iyalan Wambai gaisuwa. Kasancewar hankulan mutanen gidan ya karkata zuwa ga rashin da aka yi ga ɗaukacin masarautar, hakan sai ya baiwa Muhibba dama domin ta binciko zanen da take da tabbacin Jamal ya ɗauka daga wajen Umaima. Sashen Jamal a kulle yake, gashi wannan ita ce damar ta ta ƙarshe don bata san sanda za ta sake samun wata dama irin wannan ba. Mayafin kanta ta cire ta haɗa da ɗan kwalinta, ta yi majaujawa, ta jefa shi sama. Nan ta samu kuwa ya kama. Tuni ta soma ƙoƙarin hawa sama da igiyar da ta ƙulla, duk da cewa ƙyar sai rage ba za ta zamo ƙasa ba. Cikin sa'a da ikon Allah ta samu ta ɗale cikin ginin, ta ƙarasa haurawa da kyar tana mai tsananin haki. Ta koma gefe tana mai da numfashi, tana duba hannayenta yadda duk ta kukuje. Cikin sauri ta yi azama ta tashi, haɗi da kakkaɓe jikinta.
Ta dubi sliding door ɗin da za ta sada ta da cikin ɗakin Jamal. Daga nan sararin shaƙatawa da ke a saman nasa. Cikin sanda take gudanar da al'amuranta. Ɗakin ta soma ƙarewa kallo, kafin ta soma bincike drawers, tana duba ta inda za ta ga wannan zanen. Drawers da dama ta bincika bata samu ba, sai dai tana janyo wata drawer da ke a ƙasa, gabanta ya yanke ya faɗi. Hannunta na tsananin rawa ta janyo abin da ta gani a cikin durowa. Farin ƙyalle ta gani da shatin jini a jiki. Jikinta bai ida mutuwa ba, sai da ta ga fararen ƙyallen har guda 15, kowanne da shatin jini a jiki. Sosai jikinta ke tsananin rawa, tana mai ci gaba da ƙarewa ƙyallen kallo. Gabanta ya kuma tsinkewa ya faɗi, sanda ta ga kowane ƙyalle ɗauke yake da suna daga ƙasansa. Saudatu shi ne sunan da ta hango jikin ƙyalle na ƙarshe, wanda shi ma ɗauke yake da shatin busasshen jini. Take ta rintse idanunta ta toshe bakinta da duka hannayenta biyu, jin wani irin kuka mai ƙarfi na shirin zuwa mata. Ta koma gefe guda ta takure sosai tana kuka mai tsima zuciya. Abubuwan da suka faru da ita shekarun baya suka yi ta dawo mata. Da kyar ta iya saita kanta, ta yi saurin tattare ƙyallen ta maida su inda ta samu. Har ta sadu da ba za ta samu hoton zanen nan ba. Dan gara ta fice kafin a tada ta cikin ɗakin komai ya rushe mata. Kamar an ce ta ɗaga bakin katifa, nan ta ji ta kamo alamun abu. Tana janyowa ko ta ga frame ɗin nan ne. Sauke wani nan nauyin numfashi tai, kana ta yi saurin ciro wayarta ta soma ɗaukar hoton zanen. Sauri sauri take ƙoƙarin maidawa. Tana shirin ficewa ne ta ji alamun ana haurowa saman. Babu shiri ta koma da baya, ƙirjinta na ci gaba da bugu. Ta rintse idanuwanta tana karanto addu'o'i a cikin zuciyarta. Taɗija. To wannan Jamal ɗin anya bai fi sauran 'yan uwan shi ma mugunta ba kuwa? Dan na fuskanci duk wani tugu da shi ake kullawa. Ko me manufar wa'annan ƙyallaye? Shin menene a cikin wannan zanen? Mai ba za ta samu fita daga wannan ɗakin ba tare da an kama ta ba kuwa? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.